Kamar yadda muka san cewa Allah Subhanahu wata'ala bai haɗa wa ɗan adam dukkan kamala ba. Ta inda wani mutum ya kai da kamala, matuƙar wannan mutumin ba annabi ba ne, to sai ka samu yana da tawaya ta wasu guraren. Shi ne abin da mutane ke cewa mutum tara yake bai cika goma ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mutum ne wanda yake da son addinin Musulunci, yake hidimtawa addini daidai gwargwado. Kada wani saɓani da shi a siyasa ko wani abu na kuskure da ɗan adam ka iya aikatawa nashi ya sa idaniyarka ta rufe daga ganin alkhairan da yake na nuna soyayya da ƙauna ga addini. Babu wani mutum in aka ce za a masa bincike a bi diddigi, sai ka samu akwai guraren da za a iya kama shi, akwai inda za a iya yabansa. A taron da aka gudanar na roƙawa Najeriya samun zaman lafiya a jihar Kano, an ga mai girma gwamnan jihar Kano sanye da manyan kaya na addini da rawani, riƙe da littafin Allah, yana mai farin ciki, yana mai fara'a. Abinda ina mai tabbatar muku da yawa daga cikin 'yan siyasa ba za su iya yi ba kenan. Ko da da manufar siyasar ne, wasu suna ganin su bayyana shiga irin ta addini irin wannan zai sa a riƙa kallon cewa su masu tsatsauran ra'ayin Islama ne. To amma shi bai damu ba. Haƙiƙa duk wanda yake raye a cikin jihar Kano, matuƙar zai adalci, ya san cewa bawan Allah nan yakan kwatanta iya abin da zai iya yi na nuna kishinsa ga addinin Musulunci. Wala Allah kishinsa ga addini daidai gwargwado ne ya sa hukumar Hisba take samun ƙarfi na yaƙi da wasu ayyuka na ɓanna a jihar, waɗanda watakila inda a ce gwamnati ce mai sakwa-sakwa da addini, watakila ko da ba a rushe Hisba ba, to da yanzu an rage mata ƙarfin da ba ta da wani tasiri ko kaɗan a cikin al'umma. Da wannan muke fatan alkhairi ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akan Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya sanya albarka a rayuwarsa ta zuriyarsa bisa kishi da ƙauna da yake nunawa addinin Musulunci. Wani bidiyo da ya bayyana a shafin Jakadiya TV, Jakadiya RTV, shafin da ya shahara wajen kawo abubuwan da suka shafi tsaro, wani gidan jarida ne na jami'an tsaro, tunda kusan duk abin da suke kawo na 'yan sanda ne, sun saka wani makɗa'i na bidiyo wanda zan sanya muku shi a yanzu, wanda a cikinsa aka gawawwaki na 'yan ta'adda inda suka kai hari. Sun faɗi su ɗin garin, za ku gani suka kai hari, ƙarshe dai aka kashe su. Za ku ga gawawwakin yanzu. Sai dai ba zan samu damar saka muku bidiyon a nan kai tsaye ba, amma bari in sanya muku link a wajen comment. Ku shiga cikin wannan Jakadiya TV ku kalla. Maza maza ku garzaya ƙasa wajen comment, yanzu nan za ku ga link, ku danna ku kalli wannan bidiyo. A sha kallo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.